Ki ta maimaita Fatiha. Idan kin iya Fatiha, Qul Huwallahu, Falaki, Nasi, ki ta maimaitawa. Za ki iya tashi da daddare yanda kowa yake tashi. Kin gane wannan? Ki samu wuri ki zauna. Idan kina da carbinki ne, in kina da counter ki ne ma, za ki zauna ki ta istighfari, salatin Annabi. Za ki iya ki zauna kina "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ki yawaita yi, kina ta yi. Ke ma ki zauna, ke ma ki zauna ki ta yi. Kar ki ji wai don kina haila za ki je ki kwanta ki shantin bacci, musamman ma irin wanda ta riga ta saba tashi. Wacce ta saba tashi, za ki ga baccin ba zai yi ba ma. Ki yi alwalanki, ɗauro alwalanki, ki zo ki zauna. Kin gane? Ki zauna, ki zo ki ta yi, ki ta ibadanki. Mun gane wannan? Ba za ki ɗauki Kur'ani ba, amma abin da yake kanki na Kur'ani ki ta kawo shi, kina maimaita shi. Mun gane wannan? Haka za ki ibadanki da Ramadana insha Allahu Rabbi. Ibadan dare na ga kamar kina faɗa ko? Yawwa, sa'an na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan Allah ya sa kuna da TV, in da rana ne yawanci ma tashi suhur, zaki gani in ke kula, zaki ga Sunna TV, zaki ga Wisal, zaki ga Peace, zaki ga waye, zaki kunna ki ji wa'azi abinki. Mun gane wannan? Yawwa. A maimakon ki zauna ki ta surutu kawai baki samu riban ba. A'a, Allah Subhanahu Wataala da ya dora mana haila nan ya san dalilin da ya dora mana. Shi ma mu yadda da hailan, shi ma ibada ne. Mun gane wannan? Mu yadda da Allah, mu yadda da abin da ya dora mana ibada ce. Ni ban bambanta da ku ba, ku ba bambanta da ni ba. Mata ne suke haila ba maza ba. Haka ne? Mun yadda kuma yanda nake haka kike yi, sannan ibada ce ko? Allah ya samu dace.
Wannan kuma tana miki fatan alkhairi.
Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci.
Allah mai da ke gida.
Amina.
Tana roƙo da Allah a cikin ɗan minti 1 ko 2 ki yi nasiha wa ɗabi'un wasu mata da ake ba su riƙon 'ya'ya.
Na'am.
Duka, zagi, hantara da sauran.
Abin da ba ku sani ba shike, last week na ba da wani labari, na ba da wani misali. Duk yaran da kika ci mutuncin su, wallahi sun fi albarka, naki sai su lalace. Wannan shine nasihata. Ki kula da yaran da aka baki amana, ki kula da yaran da aka baki. Wallahi Allah yana da abun mamaki. Allah yana da ke, sai kiga kina dukan su, kina kaza, kina kaza. Albarkan da yake ƴaƴan nan baki mai da hankali, su ne masu ciyar da ku. Mun gane wannan? Albarkan da yake ƴaƴan, sai kiga su ne masu riƙe ku. Kin gama wulaganta su, nan za a zo gaba sai kiga naki sun lalace, saboda ko abin da kike musu wannan. Ai mun sani cewa tsakanin bawan da aka zalunta da Ubangijin rahama, addu'ansa babu shamaki. To wallahi wani lokacin ko mutum bai yi addu'a ba, Allah yana kallo abin da yake ɓoye da abin da yake fili. Allah sai ya samu wannan da aka wulaganta ya samu su albarka. Kin ga kin yi asara 10 da 20. Haka ne? Ga bakin ciki kin kama. Akwai gidan da zaki je ki samu ƴaƴa wanda ake wahala aka ba su riko suna wahala, ki kira yaran ki cikin uwar ɗaki ki ba su abinci su ci. Haka ne? Wani lokacin wallahi uwar za ta je ta ma wa'annan din ma asiri, ta bi bokaye ta musu asiri don kar su yi gaba. Ƴaƴa fa na kowa ne. Kuna jin Hausa suna cewa da dukiya da ƴaƴa ba a musu mugunta, dan a san ba san waye mai cinsa ba. Da dukiya da ƴaƴa ba a musu mugunta. Wallahi mu kula da wannan, mu kula da wannan. Na ba da labarin nan, in ba don time ba kuma na ba ku labarin. Yarinya ne mahaifinta ya rasu. Yarinya ne mahaifinta ya rasu. Bayan mahaifinta ya rasu, aka ɗauke ta aka ba wa ƙanwan, aka ba ƙanin baban. Yaranta uku mata suna zuwa makaranta, sai ta hana wannan, shekaran ta 18, za ta gama secondary school, ba ta gama secondary school ba. Ta ɗauke ta kawai sai ta ɗora mata talla. Yarinya guda ɗaya mareniya fa, ta ɗauka ta ɗora mata talla, ta tafi talla. Yarinya ba ta saba talla ba, sai ta zo wani gurin vulcanizer haka, sai ta zauna a gefensa. Tana zaune a gefensa, ranar wani mutum ya zo da jeep. Yana zuwa da jeep, muna ganewa? Da ya zo sai ya ganta, ya ce mata, "Ke, kawo, kawo." Ta kawo, ya ce mata, "Ana makaranta, me kike a nan gurin? Kin gama makaranta ne?" Ta ce, "A, babana ne ya rasu." Sai ce, "Ayya." Sai ya juya abin da take sayarwan, nawa ne? Ta faɗa kuɗin, sai ya ƙara mata kuɗin. Sai ta ce, "A'a, ba kuɗin kayana ba ke." Yayi insisting, ta ce, "A'a, ni ne na ba kyauta." Ce, "Ba na so, domin kayana baka ka bani kyauta, aikin me na maka?" Kun ga yara masu wayo ko? Inda ke ne zaki faɗa ki ta murna, a kawo uwa ta karɓa ta yi ta murna. Idan ta karɓa yau da daɗi da kyauta, gobe za ta karɓa ya lalata ta. In kuma kika saba mata komai ta kawo ta karɓa, masifa ne. Yarinya ta ki karɓa, sai ba ta daidai kuɗin ta tafi. Bayan ta tafi, sai tambaye wannan mutumin, ya tambaye mai gyaran tayan, "Ka santa ne?" Ya ce, "Na santa." Ina? Ya ce, "Makotanmu ne." Sai ce, "Dan Allah zan yi tafiya ne, amma idan na da zan fita nan, ka kai ni gidansu." Ya dawo, sun je gidan, yarinya bata nan. Suka je gidan, aka yi sallama, uwa ta fito, aka ce ya zo neman wacce ne. Shi mai gyaran taya confidently, tunda ya san su, ya ce an zo neman wacce ne. Sai ta ce, "Wacce wacce? Ai mu bamu da wacce a gidan nan." Sai ta ɗebo yaranta mata guda uku ta fito da su. Sai shi mai gyaran taya ya ce, "Ni ne zaki ce mun babu wacce a gidan?" Ta ce, "Ba ruwanka fa da hidiman gidanmu, ba ruwanka." Aka fito. Ba ga rashin kunyan namu ba, bayan rashin kunyan ba, ai bata ji kunyansa ba ma, biri biri ta faɗa, ta ce yarinyar nan bata gidansu saboda mareniya ne, ubanta ya mutu.
Ko ita kuma su kuma ubansu ba zai mutu ba ai. Eh, ta ɗebo ririri ta zo, shikenan suka kama hanya za su tafi. Bayan sun bar wurin za su tafi, suna tafiya kawai sai ga baban, a ga yarinya ma, sai ga baban ma. Baban na gaba can, yarinya ta gaishe su kawai sai ta wuce. Sai shi wanda ne ya ce kaka tsayar da ita ba ta, kawai ga babanta. Suka je suka samu baban, suka yi magana, ya bada information ɗinsa, ya ce dan Allah in ba a mata miji ba, ya ce ba mata ba, ya ce zai dawo bayan sati 2, shi ɗan gari kaza ne, yana business a kaza, yana kaza, yana kaza, ya bashi information, sai ya tafi. Bayan ya tafi, bayan sati 2 sai ya dawo. Allah da ikonsa, kullum na faɗan wannan abin sai ce Allah da ikonsa. Kun samu da ya faru? Bai iya ma ba matan labarin ba, Allah sai hana shi. Wallahi bai iya ba matan labari ba, sai da aka dawo da aka da ita kuma matan dan mugunta bata gaya wa mijin cewa wasu sun zo ba, saboda kana ce eh, bata faɗa ba. Sai da suka sake dawowa, ya zo da kawunsa, aka zo, sai ce bare tafi ba sai an ɗaura masa aure. Aka ɗaura. Ina baku labari, gidan uban wannan gidan sai da aka rusa shi daga sama har ƙasa aka gina musu. Ta zo ta gama makaranta, ta yi foundation, ta yi waye waye. Yarinya a daula mugunta yara. In na ba labarin, na ce as of last year, shekaran da ya wuce, na san 'ya'yan uku ko ɗaya bata yi aure ba, amma ban san yanzu ba. Ko ɗaya wai na yaranta ukun ba su yi aure ba. Mugunta ya yi rana ai. Haka ne ko? To zakarar da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru, ana shaho, ana mai sunan shi, mai katon idon nan, mai katon idon nan, ana duji, sai ya an yi. Mun gane wannan? So mugunta ba shi da rana, mugunta ba shi da rana. Ƴaƴanki da ƴaƴan da aka baki amana duk ƴaƴanki ne. Mu ji tsoron Allah. Shi ya san yaran mutane nawa nake riƙe da su, ya sani. Ni ba zan iya dan wani mugunta ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba, because ina son yara na, ina tsoron kar ka je ka musu mugunta. Wayannan da kika riƙe ɗin nan, baki san su ne za su riƙe naki gobe ba. Ko ba su riƙe naki gobe ba, halinki na kirki Allah zai kawo da za su riƙe miki. Mun gane wannan? Allah ba zai kunyata ki ba, Allah ba zai tozarta ki ba wallahi, saboda halinki na kirki. Amma mugunta ba shi da rana wallahi. Na'am.